Na ce to bari in ƙyale ki in zo yau ɗin.
Babbar ƙawata ce, ya zama dole a ce komai in za a yi dole ina wajen.
Abu naki, ke ce uwa ke ce makarbiya.
A ni ce gaskiya.
Ai to ni ban san haka ba ne. Ke babban ƙawa kuma.
Gaskiya kam.
To yaushe za a yi a bikin ne? Saboda in san ɗan abin da zan baki ba ka je zikau ba.
Gaskiya kam.
Ko ba haka ba?
Kai ma ka ce wani abu, shi yasa fa nake son ka.
Yawwa. A'a, ai ni wani gun ma akan hidima yi wa mace hidima cewa ake kaga shugaba amma alaika salam.
Salamu alaikum.
San da zuwa baba.
Yawa.
San da zuwa baba.
Yawa.
San da zuwa baba. Ai ni lafiya.
Lafiya.
To madam.
Wannan fuska kamar na so in gane ta.
Baba ai shine wanda Umma ta yi maka bayaninsa.
Shikenan. Shiga ciki. Yaro, ka ga ikon Allah ko? Gashi ka zo hannuna kuma ka faɗo hannuna. Yau gashi ka ga yadda nake take tawa, ka zo kuma kana santa. Akwai lokacin da na nemi taimako a wurinka. Na ringa haɗa ka da girman Allah da annabinsa akan ka taimaka min. Kai buris kaƙi ka kama hanya kai tafiyarka. Yau gashi kuma ka dawo hannuna, gashi kuma yau ‘yata kake so. To ni ba zan saka maka da sharri ba, da alheri zan saka maka. Shi yasa ake son kowane lokaci ka zama kai mai gina alheri ne ba mai gina sharri ba. Ka je ka turo magabatanka su zo su same ni don mu tattauna da su.
Ai abuwa, ka san shi komai na babba ya fi na yaro, kuma motar nan ba mota ta bace.
Ba komai.
Shi ya tsara haka. Kaina ba a son zuci ba a son raina ne wannan abu. Dan Allah a yi haƙuri, Allah a gafarce ni.
Magana ta wuce. Ba
Kuma na ji daɗi da kai wannan koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, dan annabi mai haƙuri ne da adalci.
ba yau shikenan.
Na gode baba. Insha Allah zan turo su. Tsakanin gobe zuwa jibin Allah ya da za a iya ganin su a kowane lokaci.
Insha Allah ya sha albarka.
To amin.
Shi.
Shawara ɗaukar ɗaki in ji Hausawa ko?
Eh, haka ne malam.
To, magaji ne ya zo da maganar aure. To, ki rage ta bakinki.
Alhamdulillah. Ayo ni ta baki na dama ai aure babu sana'a ita ce illa.
Haka ne.
Amma yaron nan yana da sana'arsa. Da ba shi da sana'a ne shine za mu yi ɗarɗar. Amma tun da yake da sana'arsa sai mu ce Allah ya sanya alheri. Allah ya sa aboki arzikinsa ce.
To, amu, eh amu, amma dai abin da nake so in gaya miki.
Ko ba haka ba? To. Eh.
An ce in kana da kyau ka da wanka.
Haka ne, haka ne.
Ai ya kamata a ce magaji in so samu ne kafin ya auren nan a ce ya mallaki mahalli na ko ɗaki biyu samu ya gina. Ya shiga da matarsa. Ai ya fa ce kuma ya zo da zama haya.
Malam.
Shekara guda a haihu kuma ya labarin yake ha ba ka ake bai wata tara ba a haihu.
Malam kenan. Malam. Haka ne, na san da wannan.
Ai to
To mutum nawa ne yake aure ba shi da gidan kansa? Kuma sai ka ga Allah ya hore masa kafin wani lokaci ya yi gidan kan nasa, har ya ba mutane mamaki. Yarinya dai abin da za a bincika in gidan nan nasu arziki ne, yarinyar nan yar tarbiyya ce.
haka ne.
To, amma ka auri ya ba ladafi ba biyayya kuma sannan can gidansu dama gashi hakan take.
Haka ne.
To shine za mu ji ɗar.
To shikenan.
In an bincika an ga gidansu na kirki ne, yarinya yar tarbiyya ce.
To shikenan. To shikenan.
A yi sai mu ce Allah ya sanya alheri kuma Allah sa abokiyar arzikinsa ce.
To amin ya Allah. Shikenan, amma dama ai shine ai shi dama a far shawara kenan.
Eh, ba komai mu dai mu sa musu albarka wannan aure Allah ya sa albarka a cikinsa.
Kowa ya kawo nasa ra'ayin. To madalla. To shikenan, amma
Kan mu ji komai a zuciyarmu, mu ta masa addu'a bakin iyaye inda ka san sabuwar reza haka take.
ba laifi. Amma gaskiya ne, to alhamdulillah.
Yawwa, to Allah ya masa albarka.
Yaron nan ko dunguye min ne. Kar fa kara min dungu fa bai shiga bai ce min tana zuwa. Kaga yar halatta ki ambato.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalamu.
Ya gajiya?
Lafiya lau Indo ai. Ya mutan gidanku?
Lafiya ƙalau.
Ya kowa da kowa?
Lafiya lau.
To na gode Allah. Indo A'i, wannan suna naki ina jin daɗin sa a cikin zuciyata. Tashin farkon farko ni dai maganar aure ce ta kawo ni gurinki.
Ina lale marhabu.
Maganar aure ce. To da fatan cewar wani bai riga ni ba.
A'a, ba wanda ya riga ka.
Allah bin godiya. Zan ɗan gaya miki takaitaccen tarihi na kuma gaskiya zan gaya miki. Ni dai da farko direba ne ni kuma wato ƙungurmin tsohon direba wanda na san tuƙi tuƙi ya san ni. Sannan abu na biyu, ina da mata guda ɗaya sai wata ƴar kuliya, wata ƴar ƙanƙanuwa da take ɗan taya mu ɗan nishaɗi, wato kin san dai kuliya kyanwa kenan. Ko?
Kyanwa kuliya kenan.
To ai ni ɗin ma mijin da na rabu da shi sabida shi ɗin ma tsufan direba ne shi.
To. Au.
So matsalan dai da muka samu da shi har ya kai ma ƙarewan aure na da shi, in yayi tafiya yayi nisan zango to baya dawowa da wuri.
Allah sarki. To. A.
Sai ya ɗauki wata 2 hakan nan ko 3 kafin ya waiwayi gida.
Eh. Za ka yi tafiya ka bar matarka sati 2, wata 2, wata 3. Kin ga bai san me aure ba. In dai wannan matsala ce ta sa kika rabu da shi, to yanzu nan za ki aure, za kuma ki samu miji. Dan ni in na tafiya ko kwana 2 ba na iyawa. Ina tuƙi na tafiya kuma kurwa ta tunani na hankali na iya gidana, ina tuna amarya ta da wannan da abin da ya zama haƙƙi a kaina ina kulawa da shi.
Wannan shine matsalan da muka samu har ya kai ga ƙarewan aure na da shi.
Wannan gaskiya ne. Zan kuma riƙe ki amana. Saboda haka ki bani dama, inda dama damawa sai in fito a dama ta da ni.
To shi kenan. Ka san shi al'amarin aure babban abu ne.
Wannan gaskiya ne.
To kaɗan ban lokaci zan yi tunani.
To Allah sa tunanin ki dai kari ɗau lokaci. Kan na je na ara miki lokaci kuma ce mai zazzaɓi daban mai shan kafino daban, sai dai ana cewa ɗaurin aure a babban layi.
Haba, ai matar mutum kabarin shi.
Wannan gaskiya ne. Shikenan zan je in koma.
To shi kenan. Na barka lafiya.
Eh, kin san wato da ike mu direbobi musamman ni ba na zama ba ni da kuɗi. Duk yanda gari ya ci wuta za ki ganni na zaro farare kakal ina kikkirgawa. Bari in baki wani abu dan ki san cewar za ki auri na kirki.
Ai haka. Ai haka.
Yanzu za yi haka a guje. Ai motsi ya fi laɓewa in dai ba neman ka ake ba, riƙe wannan.
Ai haka.
Allah ko a guje za yi haka.
To Allah ya albarka.
Kwai a baka ya fi kaza a kurki.
To Allah ya albarka.
Ko ki ajiye ko ki tura nan gurin Hamidan mai nama tsire nan kwankwana Jakara. Ina ƙare tsiren ƙoda ki tura da gurasa. Ana daɗa ƙwarin idanu.
To shi kenan. To shi kenan.
Shikenan.
To na gode. Na barka lafiya.
Wata magana guda ɗaya, wata ƴar ina da wata ƴar buƙata. Dan Allah ki sami yaro ƙaninki. Dan Allah ki samu zobe sai ki ɗauro a takarda sai ki bara kama. Ina so in ɗan sa ina ɗan shauƙi.
Shi kenan.
Eh, zoben soyayya.
Bara a aiko maka da shi. Bara a aiko da shi.
Eh, please and please da Allah.
Bara a aiko da shi.
Send the boy to come and bring me zobe ko ƙofar tasha.
To shi kenan.
If you they come me they carry.
Rabi, wai me kike ki ɗauko min hulan nan mana? Lokaci yana ta ƙure min sai na makara.
Ikon Allah, sai yanzu kuma kake gaggawa.
Haba. A.
Ka ga ma ka makara baka fita yadda ka saba.
To aikin ne yanzu ya riga ya zama aikin sai da dabaru, sai sannan ake yin sa. Sana'a ta zama sai da dabara. Ana farautar ka, 'yan sanda suna farautar ka, 'yan union suna farautar ka, sai ka ce mai yin oda ƙwaya. Abin da za ka yi a ƙasar nan in dai kai talaka ne ka shiga uku. Talaka bawan Allah.
A'a mai gida, haka kurin dai ba za su rinƙa neman ku ba. Duk yadda aka yi dai akwai wani dalili da ya faru, ruwa baya tsami banza.
Me muka yi musu ne banda waye ba za a yi gada-gada ba, ba za mu je waye dole sai mun yi lodi a tasha. Ga hanya inda za ka je kai lodi, hankalinka kwance, ka ɗauki fasinja cikin kwanciyar hankali, ba tsarabe-tsarabe, ba sa ido, sai sun ƙirga ma fasinja, sai sun ƙirga ma man nawa za ka sha ka je, sai sun ƙirga ma riba. Wannan musibar har ina ha?
Ga irin shawarwarin da nake baka, kar ka yi abu. In ina baka shawara ina kaza bai kamata ka yi shi ba, sai ka ganin kamar bana son ci gaban ka ne. Yanzu gashi nan.
Ke yarinya ce baki san ta duniya ba. Yau a rayuwa in baka zama dan gwagwarmaya ba, ka zama dan rigima, an buga da kai ba a shiryawa da kai. Ha? Kawai salin alin shikenan da an ce ku bar abu sai ku bari. Latsi ne, ai idan aka ce kar ka yi ka yi, in aka ce ka bari kar ka bari, a buga da kai din. Yauwa a kai ruwa rana a da kutukun ai gumurzu sai a shirya.
A dai ba a hankali ba ga irin shi nan ba yanzu kana fako in zaka fita kana luf baka so a ganka a waje ba. Ya kamata dai duk abin da zaka yi ya kamata ka rinƙa dubawa ka yi abin da ya dace.
Ba ni wulata.
Laifi ne mana tunda kun karya doka. Laifi ne.
A karya mu muwa tunda mun karya dokar, a karya mu. Na ce a karya mu tunda mun karya doka, a babballa mu muwa. Yauwa in ba su fasa ba muwa ba za mu fasa ba. Bakin rai bakin fama. Na da zan baki.
Ko in an.
Kiran.
Kin ki cewa komai da Allah ki taimaka ki daure ki magana. Ko na samu saiti a cikin zuciyata ko ba haka ba. Na fito ana ta cewa da ni normal ne. Alhaji Kabiru ma sai da ya ce normal ne, kuma ni na zo guri ba normal. Da Allah ki normal da Allah. Ta yi dariya, normal ne wallahi.
Tun da ka ga na fito na yi shiru kan Ka san ka samu karɓuwa.
Wannan gaskiya ne. Yanzu ya maganar auren mu?
Yanzu abin da ya rage mana tsakanin ni da kai shine ka turo magabatanka su zo gidan.
To, zan turo su Alhaji Kabiru. Zan kwa turo su. Na ji daɗi kuma saboda haka meye bukatunki?
Ai yanzu ɗan gyare-gyare ne kawai.
To,
Shine kawai kuma ba sa ma da wani yawa.
to.
Ɗan gado ne za a ɗan ba wa kafinta. Ba sa dai da cupboard ɗina da kujera a ɗan ƙara mishi katifa da ɗan wane ne ɗan fameka haka a ɗan gyaggyara mun dai da kuma ƴar katifa da a'a ita kwan ma ai ta lamushe canjawa zan yi.
Gado za a canza masa soso. Eh. A kwaskware shi? To. Eh, wannan gaskiya ne. Eh. Ƙwarai kuwa. Sai katifa da za a yi mata zanin gado. Nawa kike buƙata?
30,000 zai yi.
30,000. 30,000 ai ba kuɗi ba ne a gurina. Zan zo da daddare na kawo miki 45,000.
To shi kenan.
Wannan 15,000 ɗin ko da wani abu zai sake gindaya ba sai ki ƙara kawai.
Allah ya musu albarka.
Amin amin.
Shi kenan.
Amin. Ita fa ta fa buɗe shago.